Rahmanu la ilaha illallah Muhammadun Maulana. La ilaha illallah Muhammadun Maulana. Assalamu la ilaha illallah Muhammadun Maulana. La ilaha illallah Muhammadun Maulana. Allah la ilaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب
أليم. Allah ya ce kamathalil lazina min qablihim qariban. Allah ya ce misalin wa'anda suke tun gabanin wa'annan su zo, ai Allah subhanahu wata'ala ya tanadar musu wata irin azaba wacce take ta kusa, kuma aka sanar da annabinsu igaya musu zaƙu wa bala amrihim. Allah ce ku ɗanɗani bala'in musifa al'amarin da kuka ɗora kanku. Shine an gaya musu zuwan Annabi Muhammadu tun kafin ya zo. Attaura ta bayanin manzan Allah, Injila ta bayanin manzan Allah, Sufi Ibrahim, Zabura, duk sun ka siffofin Annabi. Ko yanzu ka je ka ɗauko Attaura ka siyo ta a kasuwa jizi'inta, ba za ka karanta sura ɗaya ba sai ka ga siffofin Annabi Muhammadu a ciki, da kamanninsa, da siffarsa, da surarsa, da tsarinsa, da komai nasa sai ka gani. To kaji, amma da annabin ya zo musu sai suka ce, ah, ai ba shi ba ne, ga fa siffar tasa, ga komai, duk abin da ake buƙata gashi, amma suka ce ba manzan Allah ɗin ba ne. Aka ce to wanne ne daga cikinku? A cikin Yahudi ike ko a cikin Nasara? Suka ce eh, yana daga cikin ahli kitab. Aka ce to wanne ne? Ko ba hujja. Shi sa Qur'ani ya ce ai misalin wa'yancan da suka zo tun gabaninsu, ai musifar da ta same su ai a kusa ce. Allah ce ku ɗanɗani bala'in al'amarin da ku aikata, walahum azabun alim. Allah ya ce kuma wata azaba da muka tanade ta a ranar alkiyama mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Allah ka tsare mu. Na'am.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب
العالمين. Allah ya ce to ga misalin wannan idaka ta shedan. Shi shedan dama kamar inda aka sani, Allah subhanahu wata'ala ya ba shi umarni ya ƙi bi. Allah ya kore shi, ice eh na koru, kuma sai na hallakar da bayinka. Dama haka ya ce. Shi Allah kullum sai ya ce inna shaytana lakum adun fattakizuhu aduwa. Haka Allah yake cewa ku bayina ku riƙi shaiɗan fa miƙiyinku ne, kar ku sake da shi. To a nan in shaiɗan ya tashi ɓatar da mutum, sai Allah ya ba da misali kamar sali shaiɗan, kamar shaiɗan ne iz qala lil insan, zai ce da mutum a kafur, Bujirewa Allah, ni ma ba na bujire ba. To haka zai wai shawara ce yake baka, shine ya ce yi saban Allah, kar ka ba Allah. Shi yasa duk wanda kaga ya tsaya kan saban Allah ya ki daidaituwa, to shedan ne yake zuga shi ya rinka nuna ma hanyar da ba ta bullewa. An gane? Allah ce falan ma kafara, idan shi, an gane, idan shi mutumin ya kafurta, ƙala sai shedan ya ce inni bari'un minka. Kai Allahn ka sabawa, ya ajiye doka ka tsallaka, to ba ni ba kai. Haka zai gaya ma a ran alkiyama shaidan. Yasa Allah sai yake baka labari a Qur'ani, ka ji ba, sai ya sa ka bujirewa Allah, ka kangarewa Allah, ran alkiyama sai ya ce a inni bari'un minka, ni ba ruwana da kai. Tsaya ku ji, ka ji kalmar da yake faɗa, inni akafu Allah rabbal alamina. Ka saba Allah, kai shirka da Allah, ka taka doka Allah, ka hargitsa addinin Allah, to ni kai na shaidan ina tsoron ubangijin halittu baki ɗaya. Ya cuce ka ko bai cuce ka ba? To sai Allah ya ɗauko kissa ike baka labari don ka kaucewa waccan ranar da za ta zo. In shaidan ya ce bujire, ka ce a'a. Isa ban Allah, ka ce a'a. Dama tun daga farko, tun farkon duniya, shaidan ike bibiyar kai, hatta annaba sai ya kasa tiran batar da su. Ba kai farar hula ba, ibu wannan, ibu wancan, ibu wannan, ibu wannan, to ya fi samun nasara akan kafirai bujirarru. To shi sa yan uwa, wajibi ne mutum ya tsaya ya nutsu, ya kiyaye hanyoyin da ike bi, saboda garin biyu ne, ɗaya ƙararre, ɗaya da wamamme. Ƙararren shi ne na muke cikinsa, Annabi Muhammadu alayhi salatu, ice na zauna a gu biyar, kowa zai zauna. Ice na zauna a tsatsan mahaifiyata, mahaifina sai dai Abdullahi, na koma tsatsan mahaifiyata sai da Amina, nawa kenan? Ice na zo tsatsan duniya, na gan duniya take, nawa kenan? Zan koma ƙarƙashin ƙasa tsatso, nawa kenan? Za a tashe ni a wata rana alƙiyama. Kun ga wannan kowa sai ya je. To mu ma mun ga uku ko mun zauna tsatsan mahaifi mahaifiya, to ga duniya wanda yake jiran yanzu kabari ne. Ana haihuwarka abin da yake jiran ka ka mutu a saka kabari. To kaga me ya kamata kai? Sai kai tanadi, ka ji tsoron Allah, ka kyautata alaƙar ku da Allah. Shi Allah wata aya na cewa ya Annabi Muhammad, menene amfanin in ƙirƙiri bawa kuma in ƙona shi? Ƙonawan me za ta yi min ni Allah in nema? Haka Allah ke cewa. Wadan yi nuna ma shi bai halice ka dan ya saka a wuta ba, ya halice ka dan kai ma biyayya, ka bauta masa daidai gwargwado. In ya kashe ka, ya tashi wata rana ya ma hidimar da zai maka. To abin da ya rage kai kuma agunka ne kawai. Saboda haka Allah ka sa mu dace. Shi yasa duk wanda ai tsinci kansa yana da imani, to ƙara riƙe imaninsa, ya ƙanƙama imaninsa, kai ya sake wani abu, wata guguwa ta taso ta tafiya yaji da wannan imanin nasa. Duk wanda ike bautar Allah, Allah ya zaɓe shi kuma ya yarda da shi. Wannan sallar da kake gani, ka daina rena ta, da ita kuke da alaka da Allah. Allah ya yarda da kai, ka yarda da sai ya ce to zo kai mun guda kaza, ka daure kake ta yi. Sanyi baya hana ka bin Allah, ko yana hana sallah? Baya hanawa. Ko da kai da zaka Allah kana jin sanyi, haka dai zaka yi. Allah ina kallon zuciyarka, wannan bawa ya yarda da ni, gashi ya ɗauki ruwa da sanyi lokacin sanyi, ya yi alwala baya so, amma haka zai bi ni izo gabana i sallar da an jima ya ji an ce Allahu akbar, ya kuma zuwa yi min. Allah ce ina jin nauyi, ba dan na tsaro hisabi ba ma ba zan ma hisabi ba. To kaga wannan Allah yake baka wannan labarin, kai mai imani ai sai ka ƙara riƙe imaninka. Shi yasa Allah da ya tashi ya tanada abubuwa saboda bayansa masu imani. Kaga in aka tashi alƙiyama ka shiga aljanna, har sinima akwai aljanna. Ka san sinima ko? Eh, sinima ba shine gidan kallo ba? To ka rage zuwa sinima, Allah ya tanadan ma ita aljanna wallahi. Annabi Muhammadu ya shiga aljanna, ice duk wata rayuwa da aka yi a duniya Allah ya tanade ta a ranar lahira. Kana zaune ga ta nan ƙatuwa, Allah zai haska maka.
Duk wanda kake so ka kamo kafiri ne da ake maganarsa, sai ka danna sai a nuno mashi da fitinar da i da hargitsin da ya da kama da aka yi masa. In wasu annaba kake so ka kamo su, duk ga annaban Allah nan. Idan ƴan uwanka ne nan duniya kake so kamo, in ka taɓa ba gansu ba, to juya ta taɓo wuta za ka gansu a ciki. Ka ji ba tsarin da Allah ya mana. To da Allah in baka ba Allah ba za ga wancan ba. Dan wuta baya ganin wannan, dan aljanna aka tanadawa kawai. Allah kai mana rahama. To shi ne Allah ya ce ka ji inda shedan zai ce maka shi yana tsoron ubangijin halittu baki ɗaya, amma faɗar da ike yi fa a iya bakinsa shedan take tsayawa. To ya yaudare ka, ka je wuta, shi kuma anan ya zo ya ce ma kai Allahn ka saɓawa, to ni ma tsoronsa nake ji. Ko bayan ya riga ya tura ka. Me yasa duk wa'annan kafiran da zaka ji ana ta bayani a kansu, ai taurin kansu ne da ma kai tsaye ma sai su ga Allah bakan magana, ai shedan ne yake shigar su. So uku suna gani tsakanin shedan da Fir'auna. So uku ina zuwa gun Fir'auna su zauna, ya ce to kai wannan yaron Musa me zaka ci da shi? Shedan fa ike ga Fir'auna, yace dama ni wannan yaron ina ruwa ma nawa da shi, yaron da ya mun ta'adi ya gudu. To shi Allahnsa ya zai da kai? Sai ya ce a ai ni na san dama Allah Musa ba Allah bane, ni ne Allah. Kaji yanzu ina Fir'auna yake? Ba ya tau ba? Ina can cikin wuta. Allah ka tsare mu. Shi yasa kullum ake so bawan Allah kar ka daka irin ta wa'ancan wanda suke a baya. Allah ke ta ɗauko labarinsu tun daga Bakara har Nasi, ba izin da ba Fir'auna a cikinsa. Wani gwa ambace so 10, wani so 5, wani so 1, wani so 3, wani so 2, wani akwai ƙala tara ma ba komai tsakaninsu, ƙala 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 tara ƙur'ani. Ƙala Musa, ƙala Fir'auna, ƙala Musa, ƙala Fir'auna, haka aka yi ta. Wai kowa yana ba da hujja kowa ne. Ƙarshe me ya ce? Sai ya ce kaga Musa da kai da Allahnka duk ban yarda da ku ba, abin da zai yayi yayi. Haka kafiri yake ga Allah. To kai ko mai imani ko ya kaɗan yi sa'o ma kana tsoron Allah, sai ka zo ka tuba, kaga Allah yarda da kai, ka yarda da shi. To shi wancan hanyar yardan ma yaƙi. Allah ka samu dace. Na'am.
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء
الظالمين. Fakana aqibatuhuma, Allah ya ce da shi shedan ɗin da waɗanda suka bi shi gaba ɗaya, annahuma fin nari, Allah ya ce ƙarshen su da duk a wuta za su zauna. Allah ya ce kuma khalidaini, za su dawwama fiha a cikin wutar, wa zalika jaza'u zalimin. Allah ce wannan shine sakamakon mushriki, shine azzalimi wanda ya zalunci kansa da kansa. Allah ka tsare mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما
ta'malun. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha. Allah ya ce ya ku masu imani da na zaɓe ku, kuka yadda da ni, kuka yadda da maganata, kuka yadda da Annabi Muhammadu. Allah sai ya ja hankali gaba ɗaya, ya ce kuna yana masu imani, wal tanzur nafsun, kowace rai ta tsaya ta kallon ma qaddamat lilgadi, wai me ta aikata ne don gobaran alkiyama. Dama haka Allah ya ce ka tsaya ka nutsu ka ce to Allah fa yana ta gayan alkiyama, alkiyama, alkiyama. Ba surar da ba alkiyama a cikin Qur'ani ko ina sai da Allah ya gaya ma dan wai ka tanade ta. Shi yasa Allah ce wai ku kun ce kuna tsoro na, to me kuka tanada a gaba na ran alkiyama, me za ku faɗa? Shine kowa ya ƙoƙari, mu aikin mu bai da yawa, sallah ce, azumi in ya zo ba shi kenan ba, mai kuɗi dan fitar, mai dama ya tafi aikin haji, ka yi zumunci, ka san haƙƙin makotaka, ka bi iyayenka.
Aljanna ta same ka. To kaga Allah yana ƙaunar mu. Shi sa ce rai ta yi kallon kanta, abin da za ta a tambaye ta gobaran alkiyama ta ce eh ya Allah kaza ne. Kowa fa sai interview da Allah, kowa sai Allah ya mai hisabi, Allah da kansa zai hisabin. Kakan hisabin Allah ko ba zalunci, ba wakili, ba wani mala'ika. Kuma hisabin in Allah ka Allah gwani ne, in ya wa mutum ɗaya ne kowa a halittarsa, ba wai layi za a ba in yi ma a ce kai matsu, a'a wannan mutanen ne suke wannan. In wannan ne ai bai zama al'azizu ba, bai zama buwayin ba. A'a, idan ya wa ɗaya a bayansa to duk halitta take gun Allah yana bincikarta. Shi sa sai a yi sabon a lokaci ɗaya gama lokaci ɗaya kowa a bayan littafin sai ya tafi. To kaji, to shi sa Allah ya ce ta duba abin da ta gabatar dan gobe, wata ƙulla. Allah ya kuma cewa ku kiyaye ni fa, ku ji tsoro na, ku kiyaye da dokokina. An gane, illa na khabirun bima ta'malu. Allah ya ce ni fa masani ne duk ayyukan ku gaba ɗaya tun kan in kirkire ku na kirkire aikin da za ku aikata. Sai shari'a ta gindaya tsakiya, sai ce za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza. To ka ji tsari na Allah. Shi yasa wajibi ne musulmin da ya tsinci kansa ya yarda da Allah da Annabi, to idage da 'yan abubuwa na alkhairi. In kana ɗan abu ka taimaka wanda ba shi da shi ko yaya, haka ake buƙata. Makota a taimaka musu. Me yasa a zamanin Annabi Muhammadu idan an mutu ba ana zaman makoki ba? To akan Ja'far Ɗayyari aka fara zaman makoki a musulunci a zamanin Annabi, ɗan gidan Abu Ɗalib. Da aka kashe shi, sai Annabi ce abun da zai shagaltar da ahalin Jafar ya same shi, ku aikata abinci ku kai gidan, kar a aikato abinci daga gidan ku zo ku zauna ƙofar gida ku cinye musu abinci. Kaga Allah ya haska muku, in aka yi mutuwa a nan gidan, makota can a dafa shinkafa, can gurasa, can waina, can to abin da ya samu ai ta kaiwa gidan. Kar ku je ƙofar gidan mutane kawai ku zauna haka, suna da shi ba su da shi, sai sun yanda suka kukkulla suka dafo abinci suka fito, ko kuma kuna zaune kuna ci kuna hira. Wannan abun sai kun biya, musamman a ce akwai magada a ciki, shinkafar ta mai gidan ce, a ɗauka a dafa ku ci wannan abun, to kun samu matsala. Ka ji tsarin abu. To da ana yin wannan ba za a taimake keniya ba. An yi mutuwa da haka ake yi. Muna yara shekara 25 baya zuwa 30, to haka ne ai. Shekara 30 baya haka ake. Da an yi mutuwa a gida wallahi duk makota sai ka ga wancan sun shigo da shi, yanzu kuwa ba babu. Kuma batun a ce Allah ya kiyaye, sai dai ka kiyaye kai. Dama haka ake. In kana so Allah ya kiyaye ka, to kiyaye dokar da ya ɗora maka. Idan aka yi sadaka uku a gida, mai gidan in shi ya rasu, to matan gidan da 'ya'yan gidan duk makota, wannan ika wannan ayi kaza, wannan ka, har ayi rara da yawa. Yanzu ko ku za a ce a tara ku a ce kai kawo, kai kawo, in babu ma a rinka ganin baka damu da mutuwarsa ba, kuma alhalin annabi bai dora ma ba, Allah bai dora maka haka ba. Dole sai an tsaya an gyara wata tafiyar. Dama ya tafiya so ake a gyara ta, ba zargi a tafiyar la ilaha illallah. Abin duk da Allah ya ce ma ya fi ka sanin kanka da kanka, shi sa ya tsara ma yadda za ka yi rayuwa. Allah ka samu dace. Shi sa wasu a baya sai su zaman su a gida, in suka zauna a gidan aka yi rasuwa sai ka yi sallama da mai gidan, yana fitowa ya aka yi, ashe an yi rasuwa, yaro ne ya rasu, ya Allah ya ji Allah, sai ya koma ciki, shikenan ya huta. Domin wani zaman sai ga an zauna ma a yi ta zage-zage, ana hira, ana waye da sauransu. Wannan kuma addinin musulunci baya son haka. Shi addini tsari izo da shi, bai zo da hauma ba, an gane. Kuma taimako dama haka ake buƙata. Akwai a baya wata mace mijinta ya rasu, ‘ya'yanta guda huɗu, bi maza bi mata, aka ban mata ɗan gida da ɗan kayan abinci, kayan abincin yau da gobe ya ƙare, sai gidan ta rasa ya za ta ba abinci, maƙota suka ƙi taimako, sai ta raba gidan biyu, sai ta sayar da rabi, ta rinka ci da wannan ‘ya'ya nata. Abu ya takura ya takura, talauci ya kai, sai ta sayar da sauran.
Kaga ba komai kenan. Kuma sai ta laɓe a can da yaran ta laɓe a nan, duk ana kallanta. Ba wannan idamu da wannan. To ƙarshen ma'amala ta ga dai abin ya ci tira, sai ta kwantar da 'ya'yanta jikin wata bishiya, ta ɗau zane ta rufe su, sai ta taho cikin gari. Ta samu wani mai ɗan dama, mai ɗan kuɗi musulmi, ta gaisa, ta ce zuwa ne a taimakan dan Allah dan zatin Allah. Ya ce a kan me? Ta ce abinci. Yara na ma suna can masu ci abinci ba, rufar su nai. Na to a bayan in kai musu, na ce zan je in nemo musu, ya ce tsaya ke. Ba ke kaɗai za a taimaka ba, ai na yi wasu in ban miki ba wani abu ne, je kike je ki, kina da shaida? Ta ce shaida ta ka haɗa ni da wasu a ba da abincin a je a tayi su ci, baban su ya rasu. Sai ce gaskiya ba zan baki ba, ita bai sai ya koma cikin gida. Kaji tana gangara sai ga wani kirista ne ma, bai da Allah ɗaya ba. Sai ta je ta ce ka taimaka min dan Allah. Sai ce da me? Sai ta ce da abinci. Sai ce wa za ki be? Ta ce ni zan ci, akwai ‘ya'yana guda huɗu suna can na rufe su, abin da za su cin babu, amma na ci zan samo musu. Sai ce kai, a je a ɗauko abinci na na ci. Abincin da ya shirya a kansa, sai ce a bata. A tafi don ce a'a. Ba ta ce Allah mu bayar dan shi man. Kirista wanda ba musulmi ba, kai musulmin ka kore ta ƴar uwarka. Ka ji ba? Aka ɗauki wannan abinci aka bata, ta je ta ciyar da su, sai ce a bi ta a ce in ta gama ba su abincin da safe ta zo, ina son ganinta. Safiya ta yi, ta tattaro yaran ta zo ƙofar gidan ta tsuguna. Ya gama duk abin da zai sai aka ce matan nan ta jiya ta zo, sai ya fito. Wayannan na yaran, eh, ina uban su ya rasu? To a wani gida kuke? Ta ce ai gidan ma an sai an ci abinci. Sai ya ce ga gida can a buɗe, ya saka ta a ciki. Aka share aka sa ta a ciki. Ya ce kuma a rinka bata abinci dare, rana, safiya, yamma. Ika ɗan kuɗi ya bata, ya ce ki riƙe. Yaran kuma tun da marayu ne mun ɗauki nauyinsu. Kawai ba shi kenan ba, sai mafarki. Da daddare an tashi alkiyama, ana gumurzu da bala'i da musiba. Sai ya ga wata farfajiya tana ƙyalli tana sheƙi tsakanin sama da ƙasa. Iga gida dan ƙarere, an ce shiga. Ya shiga iyaka, iga dauloli iri-iri. I buɗe wani ɗaki, iga 'yan mata 'yan shekara 18 reras. Kuma suka zama da fulatun ku'ubun. Ka ji ba? Sai aka ce wannan ka gan shi? Ce eh. To ba naka ba ne. Sai aka juya gun, sai iga wuta tana ci babba ko ta ina. Iga ana kama wannan a jefa, sai aka ce kaga wannan wutar taka ce. Amma waccan yarinyar da ka ɗauke ta, ka taimake ta, ka taimaki marayunta, Allah ya ce a canja maka waccan wutar a baka waccan aljanna da ka gani. Ku je a shiga da shi. Ya ga mala'iku sun to, an ɗauke shi an sa shi a farfajiyar aljanna. An ce ka ci gaba da taimakonta, ice za a yi. Tashi ka je. Sai ya farka. Da ya tayi sai ya ce a kira matan nan. Ice ke ya tsarin addinin ku yake ne? Sai ta ce kaji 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 kaji. Ice addinin yana da tsari. Mu da 'yan wuta ne kuma mun ga mun dawo 'yan aljanna. Ka gani? To wani taimakon baka san ta ina Allah zai karɓe ka ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Wallahi ƙarshen mu'amala sai ya ce da ita ta bujuro mar da addini, ta bujuro mar da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ya karɓa addini a hannunta, ya ce kuma da zai yi ma sai in aure ki. Ta ce shi kenan. Ya aure ta, ice to wancan gidan ta fito daga cikinsa, wancan ƙerarren nan za ta koma. Suka zauna, ice kina ji ko? Ta ce ice da ni dan wuta ne. Taimakon da ne miki Allah ice ta wannan hanyar za a canja wuta a ban aljanna. To sai na ga to ba in bi ki, ki bani addini kuma na aure ki. Kin ga wannan aljannar sai mu zauna da ki. Ta ce shikenan. Suka zauna, take dan nuna mu abubuwa haka. Ya ɗebo yaran ya ɗora a cinyarsa, marayu ne, ya shafa su kamar ya san tsarin Allah. Wancan musulmin sai mafarki an tashi alƙiyama. Sai ga wani gida ƙato kyakkyawa ina ƙyalli yana sheƙi, aka ce shigo, ya shigo.
Iga sama da ƙasa wasu irin gwalagwalai ne da demon suke haska shi, aka ce wannan naka ne. Sai aka juya bayan, iga wuta babba tana ci, iga bala'in da yake ciki, aka ce kaga waccan matar? Sai ganta an farkin, ice eh. Ta zo ta ce ka bata dan Allah, ka kalle ta ka ce ba za ka bata ba, ka kore ta, mareniya ce kuma marayu ne, gwauruwa ce, kuma inda ta gaya ma 'ya'yan suna can suna cikin jin yunwa. To kaga waccan aljannar da aka nuna ma, ice eh, da taka ce. Allah ce to tunda ka hana shi, ka ce ba za ka bata dan shi ba, Allah ce to an canja ma waccan wutar, ita za a kama shi. Aka danƙe na, a ku tsaya zan yi, aka cilla shi. Matarsa tana zaune da in firgita sai mata kulli, ta firgita shi ma ya firgita. Sai ce ke ta ɓaci ba, aka ce, ta ce kamar ya ce ai wuta aka jefa mu. Ta ce wuta kuma ga ka aikan shimfiɗa, ce ai mafarki ne, kinji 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 kinji. Sai ya fito ya ce da yaransa, kai matan nan da ta zo nan muka kore ta a nemo ta, a duba nan a duba nan, duk aka gama nema neme can sai aka samo ta a gidan wannan kirista, ko a ce wannan musulunta. Saboda haka sai aka zo a gaya masa, aka ce ai tana gidan wani kiristan nan shi ya riƙe ta. Zai ce a'a ku zo mu je. I ɗebo tawaga da yawa aka zo ƙofar gidan, in sallama da shi, i fito suka gaisa, ya ce kai musulmi shi yake riƙe musulma, kafiri ya riƙe kafira, me haɗa ka da ita? Kai fito mana ita. A tsaya, ai jiya ne mafarki an ban aljannarka, ni kuma wuta ta an baka, kuma na musulunta na aure ta. Sai ce a ba zai ce ai ya yiwu. Sai aka ce ta leƙo, ta leƙo, ta ce ai na musuluntar da shi kuma ya aure ni. Sai ce to ina yaron naki? Ta ce ai ya riƙe su, komai shi ike musu, saboda haka ni ba zan da hannunka ba, ba ma na so in ji maganarka, kuma yaran nan sun zama yaransa, ya taimaka mu. Sai ce to ya zami? Aka ce ya za a yi kuwa? Isa malamai ce to ku ban fatawa, ni dan aljannan ne kuma na ga an canja ta ba, an saka ni a wuta. Suka ce to abin da za ka je kai ta istighfari da hailala da salatin manzo Allah, amma ke Allah ya karɓe ka. Amma ba a cewa da bawan Allah idan Allah ya ƙi dan Allah. Kai Allah akwai ranar da zai ma abu, dan me zai maka? Baka ga girmansa ba, baka ji nauyinsa ba. Ai kamata ko ɓallan dabino ne ka ɗauko ka ce babu sai wannan, bare kana da abin da za ka bata. A baka kyauta ba. Ice shi ma ya san bai kyauta ba. Izo faɗi ta istighfari, yana hailalla, ina istighfari, ina kaza, sai mafarki an buɗe wata farfajiya, an ce wannan farfajiyar la ilaha illallah ce, waccan ta istighfari ce, waccan ta salatun manzon Allah ce. Allah ya taimake shi, sai aka ce tafi ɗaya, yayi haka, ikallu waccan, ikallu wannan, sai ce a mafarkin, sai ce aji nake duk ɗaya ne, aka ce uku ne, ɗaya za ka ɗauka. Sai ce to kan in je ban ɗauki wacce, ice da mai gaya ma, ice ɗan taimake na haska mun, ice akai za ka haska a kanka, ba sai ka je ka cakumu guda ɗaya ba. Allah ya taimaka ta tsakiyar, sai ya tafi a guje cikinta, sai ya faɗa, sai je an riƙe shi, aka ce salam salam, ka dace, ka samu farfajiyar Annabi Muhammadu. Kenan ya samu tsira. To kaga ashe baka san ta ina Allah zai ma rahama ba. Kai dai kai ta lalube, kai ta duk abin da ya kama na taimako daidai gwargwado kai shi. Rahama ta Allah ce, na sha faɗa. Tun daga Bakara har Nasu ina yawan jaddada muku wannan. Ba wata aya ko wata sura ko wani jiz'i ko wani sumuni da ice musulmi dan wuta ne, babu. Duk wanda zai ce ai kai dan ƙarya yake, wutar tasa ce. Ya mai wutar yana cewa kai nasa ne, shi naka ne, kai dan aljanna ne, haka Allah yake ce maka. Wani mutum dan kai wani laifi kawai kakaba ma wuta ya ce kai dan wuta ne, kuma a halin wutar ba tasa bace, sadda ma aka hura ta bai shina ba. To ai bai san sadda aka hura ta ba. Duk musulmi ya tabbatar wa da zuciyarsa Allah ya masa rahama. Manzo Allah sai ya ce kar ka sake kana ibada ka rinka Shakka a ranka wai Allah zai ƙona ka, Allah ba zai ƙona ka ba. Kuma Annabi Muhammadu, hadisin da Buhari da Muslim da Tirmizi suka rawaito, ya ce dukkan bayin Allah wa'anda suke bin Allah daidai gwargwado su saba masu nemi tuba ya gafarta musu, yace ba za a dawo a cikin wuta ba. Yace ko da laifi kake da zunubi da wasu abubuwa iri-iri, manzo Allah ya ce in an zo ɗaukar ranka sai a ɗan mammatsa ka a nan, a ɗan mammatsa ka, duk yan zunufan akan kare su a nan. In ka je kwanciyar kabari a ɗan harhaɗe ka haka, ɗan mammatsa ka, kana ɗan ƙara, ana cewa ɗan abin da kai ne ba a so ran alƙiyama a kama ka. In an matsa ka, an matsa ka, an gane dai matsa ai. Kamar a jakunan ka a kabari, ce kai da aka ce ba a so a yi ma wannan kuma ka janyo sai an maka, sai an game ma toron alkiyama. Annabi Muhammadu ya ce wallahi salin alin za ka tashi ba kai ba laifi tsakaninka da Allah ima rahama. Yace al'ummata ai ba sa shiga wuta. Dama ya ce ai kullu ummati yadkhulul jannata illa man aba. Kila man aba ya Rasulullah? Ce man ada'ani da kal janna wa man asani faqad aba. Haka manzo Allah ya ce. To nan waye baya bin annabi? Haka ya faɗa. Wannan hadisin Buhari Muslim sun rawaito shi. Manzo Allah ce duk al'umma ta yan aljanna ne sai wanda ya ki. Aka ce har Rasulullah wa zai ki? Yace wannan ibini zai shiga aljanna, wannan ya saba mun ba zai shiga aljanna ba. To ai zai saba annabi? Ai sai wawa. Shine in ka saba annabi to kaji. In kana tunanin aljanna zaka shiga kai tsaye, in ka saba annabi ba za ka shiga ba. Shine ka saba dokokin da ya gaya ma, ka saba shi annabin akan wani abu, to an samu matsala. Allah ka samu dace. To duk bawan Allah ina ƙaunar shiga aljanna. Allah kai mana rahama. To na'am.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم
الفاسقون. Wala takunu kallazina nasullaha. Kai Allah ce kar ka zamo kamar wa'incan da suka manta da Allahu. Allah ce zan ma kaza, sai ce ku rabu da an ba qala asadiril awwalina. Haka suke cewa. Ai wannan abun da annabi, wannan Qur'ani tatsuniyar farko ce. Annabi Adam ya zo ya ce za a tashi alkiyama, tun zamaninsa ake faɗa alkiyama, shiru. Annabi Nuhu ya zo shiru. Annabi Musa izo shiru. Annabi Ibrahim shiru. Annabi Isa shiru. Shi ma annabin shiru za a ji. Kaji ba? To masu wa'annan kaji tsarinsu. To kai matsayinka na musulmi, Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam abin da ya ce, in Allah ya aiko ni, idan ne wafati, to ba wani abu da zai zo muku a gaba sai tashin alkiyama. Ku riƙe wannan. Babu annabi bayana. Akwai wani annabi da aka taɓa ji? Sai shaidani. In ba shaidan ba ne wani zai fito ce shi annabi ne? To an rufe, babu. Abun da ya rage mana nan gaba kawai tashin alkiyama ne. Kowa ita yake jira, manya da ƙanana an gansu, wasu kuma suna nan tafe za su zo. To kaga a nan Allah subhanahu wata'ala ga abin da ya gaya maka. Kuma Allah subhanahu wata'ala idan ya tashi, wato ina da gwaninta, ina da hikima, Allah ya iya. Dama ya ce faƙadirna fa inimal ƙadirin. Yace kai madalla da ni Allah, na iya kuma ni mai iyawa ne. To haka Allah yake cewa dama, yace na iya, mai iyawa ne ni, ba wannan ya iya an ba Allah ba, ko akwai shi? To haka tsarin Allahu yake. Kaga dai duk ga mutane yanzu na duniya gaba ɗayanta, amma idan Allah ya tashi subhanahu wata'ala yana barin wani? Baya bari. Ba wanda Allah ba su alaka da wani bawan Allah ba wannan Allah ya ce zan ƙyale ka, babu shi. Kowa sai ya koma ga Allah, ko ya ki ko ya so, sunansa matacce. Wuyatta lokacin ka yi, la yastakuna sa'atan wala yastaqdimun, haka Qur'ani ce. Idan lokacin ka bai bada sakan, Allah ya ce ba za mu taba ka ba sai sakan ɗin da muka baka ya cika. Idan kuma icika sakan ɗaya ba za mu ƙara ma ba, dole ka dawo zuwa gare mu. Haka muka tsara.
Kuma haka ake. Shi yasa Allah ce kar ku zamo kamar wa'yancan da suka manta da mu fa, muka mantar da rayukansu gaba ɗaya ɗin, tunda sun ce ba za mu yi kaza ba, sun rabu da mu, to ma mun rabu da su, za mu kama su. Duk wa'yanda Allah ya faɗin duk ya kama su. To wanne ne a cikin su Allah bai kama ko akwai shi? Babu. Allah ya kama kowa. Shi yasa to kullum ake so kai bawan Allah ka zama biyayya ne ga Allah, kuma mai tawazu ne ga Allah, ko mai ƙaunar manzan Allah, mai riƙe manzan Allah. Sannan ka ɗauki annabi alaihi salatu wassalam, duk wani abu da Allah ya mallake shi ko meye shi, ka san ko nawa na manzan Allah ne. Shi yasa to in ka ajiye abu a gu ɗaya, wancan abun da kake tunanin za ka samu a gun Allah ba za ka same shi ba, sai kai riko da annabin can dai. Kamar inda na sha faɗa, shi annabi sallallahu alaihi wasallama shine duniya, shine lahira, shine gabas, shine yamma, shine kudu, shine ƙasa, shine duk annabi ne. Wallahi duk abin da baka zaton annabi ai sai a ran alkiyama, a nan zaka san annabi annabi ne. Amma yanzu duk ba faɗa ake yi ba, wasu ma suna inkari suna ja, to sai an je alkiyama zaka gani. In ka je da aikin annabi 70 gaban Allah, wallahi sai kai shakka, Allah ya ce zo me ka aikata. Amma bar da annabi Muhammadu shi kadai ne in ka riƙe shi da an buɗe aikin ka za a ce magana ta ƙare. Shi sa ‘yan uwa wajibi ne wallahi mu tsaya, kada Allah ya ta gaya mana, ya ta gaya mi burus. Akwai Jalijan, akwai Darmashilu, akwai Kudaru, akwai Shaddad bin Adin, akwai Namaru bin Kan'ana, an gane. Sannan akwai Fir'auna ibn Mus'ab. Wayannan suna duniya? To duk wayannan sun ce su Allah ne. Allahn gaskiya ya kashe su. Na taɓa ba ku wannan kisar da Allah ya tashi dan ya nuna wa duniya da Fir'auna yawan ne kirarin, yawan ne kirarin, ice da Musa, kai da ina ganin Allahn ka fa ba da kai ɗan aike za mu rigima ba, ni da Allah nake so mu rigima. Haka ya faɗa ba. Ya ce ko mutuwa ba za a yi ta ba a yanzu, ka gaya Allah ba zan mutu ba. Ka taɓa ganin ka ce a gaya Allah da ya ce zai kashe ka ce ba za ka mutu ba? Da yawan nan abubuwan sai Allah ce Jibrilu, lokacin Fir'auna da muka tsara mai ya ƙare, je ka ka tambaye shi wace irin mutuwa ike so mu kashe shi da ita, shi zai zaɓi mutuwar da kansa. Da yake Allah gwani ne, Jibrilu ya ɗauki godiya ya sa gwalagwale damu a jikinsa. Dama shi Fir'auna mayan kuɗi ne. Sai aka haska mato ga dukiya nan. In ka je ƙofar gidan Fir'auna fa kan ya fito wata ɗaya ake, wata biyu. In ka tafi i kashe ka ko ka tsaya wata biyu sai ya fito, sai ya tara mutane da yawa ya rinka ci da su, ya sha da su, baka isa ka bar ƙofar gidan ba. Shi yasa dama in zaka je sai ka ce da iyalanka to zan je gidan Fir'auna, amma kun san wata biyu ake in an sallama da shi. To sai ga Jibrilu ya zo da gwalagwalai dam, jikin ƙirjin dokin ma duk ado ne. Hama ne ya fito ce kai waye kai? Sai ce a gun sarki na zo Fir'auna. Sai je ce mai mulki, wani matashin yaro ne zo. Wai Jibril ne matashi, wani wanda ya girmi duniya kaji ne matashin yaro. Sai ce a ce muna zuwa. Sai ya mana ce a mai mulki a saurare shi, duk abin da kake so akwai a jikinsa. Shi din ko ya ce to a gyara fada. Aka gyara fada, Fir'auna izo kan kujera i zauna, aka shigo da Jibrilu izo ya zauna. Sai ce mai mulki daga nesa nake, amma na zo ne da tambaya. Ce me tambayar ka? Sai ce ƙirƙirar ka aka yi babu kai aka halice ka, aka baka ci sha sutura, aka baka mulki, aka tara ma jama'a, kai shekara 40 baka taɓa sosa jikinka baka saboda lafiyar da wannan ya baka. Da ka tashi sai ka ce kai ne shi, ka ma fi shi. Fir'auna a zaune ke miƙe tsaye, kai amma nan butuli ne, bai da kirki. Ya ce ni ne shi? Ce eh haka ya ce. In kai ne me za ka mai? Ce ai ni ne ma ba zan kashe shi ta daɗi ba, teku zan kai shi teku in durmiya shi in ɗago da shi, haka zan kashe shi.
Kaga ya zaɓa wa kansa. Sai Jibril ce to mai mulki ɗan rubuta min. In rubuta da kansa ibewa Jibrilu. Sai Jibril ce to zan tafi. Sai ce ai ba ai ma'amala ba, wannan kayan na jikinka ai ba a zuwa gabanmu da su a tafi. Bai san Jibrilu ba ne. Sai ce to me kake so? Sai ce ce ai zan dawo mi mu'amala nan kusa, kar ka damu zan zo mi mu'amala. Sai ce a'a yo ai ko wani abun sai an yaga a jikinka. Jibril da ya motsa haka ya motsa sai ya bace kawai shikenan. I fita sai gidan Annabi Musa. Ya ce Musa Allah ce ka fita da bani Isra'ila, ƙarshen Fir'auna ya zo. Ka ce wane jini min Fir'aun wa amali, wane jini haka yake. Ka ce Allah ka tseratar da daga Fir'auna da sharin Fir'auna daga mutanen da suke azzalumai ne. Allah ya amsa ma addu'a, jinkirinta bata ƙara so sadda Allah iware ba, to yau ta ƙara so. Ka fita ka tafi ka ja bani Isra'ila teku, Allah ya ce za ku je nan za ku je. Allah ya ce a gaya muku ba za ku ji yunwa ba, ba za ku ji ƙishirwa ba, ƙura ba za ta same ku ba, sannan takalminku ba zai siɗe ba, rana ba za ta dake ku ba. A gaya annabi Musa ya tara bani Isra'ila su 500,000 ya sa a gaba gaya musu wannan maganar. Suka tafi ana tafiya suna to ya Musa ina za mu je? Ice Allah ya ce mi teku. Suka ce teku idan fa Fir'auna iji labari tekun nan yi ritsa mu nan teku nan Fir'auna, kana jin ya za a yi? Ya ce akwai Ubangiji na, ai gwaninta ce ta sa ice a tafi tekun, ba mu san me zai ba, mu je din. Suka ce to yanzu in mun je za mu daɗe, ka san yunwa? Ya ce a Allah na ce ba za ku ji yunwa ba, ko ƙishirwa ba za ku ji ba, kai rana ma ba za ta buɗe ta dake ku ba, ba za ku yi ƙura ba, takalmin ku ba zai goge ba. Daga ciki wani daga cikin kasan suna da wannan matsalar, sai ya koma baya ya goge takalminsa isiɗar da shi a jikin dutse, sai da ya huda shi, sai ya sa kafarsa. Izo ce ya Musa ka ce ba takalma ba zai siɗe ba? Ce ƙwarai haka Allah ya ce. To ni kafar dama ta siɗe. Ce a'a Allah na gaskiya ne, mu gani. Da ya gani sai ga ɗayan ya fi ɗayan tudu ma, wanda ya goge ɗin ya fi ɗayan tudu. An shafe shi an cika shi tsartsar. Ya rasa yadda ya ce to ka gani Allah na. Sai ce gaskiya ne, mu je kawai. To ai kaga aya yi gani ko ba aya yi gani ba. Sai da suka je Fir'auna sai ya ji labari, Hamana igaya mar ai kaji kaji Musa zai gudu. Sai ya haɗa mutum 1,500,000 duk inda dama da ya to inda yake in yi tada jama'a nan sai ya tattara duk matasan garin da ta kuma tafi. Dama haka yake ai, wa'annan ya to daban amma duk garin da ita sai ya tafi da ku. Ira kici mata maza yara manya haka ito. An ce yana teku, eh to ku ƙyale shi sai mun je tekun zan ritsa shi, na san abin da zan masa. Ya manta waccan maganar da suka yi shi da Jibrilu alaihi salatu wassalam. Sai da izo daidai nan mutanen Musa suka hango ƙura a sama duk kwashe tafiyar sawun dawakan Fir'auna ne. Suka ce ya za a yi, ya za a yi Musa ka gaba? Ice ku kuna da gaggawa, Allah ne ya ce mu zo nan, ku tsaya ku ga me zai ce. Musa ruwa ne fa, ruwan nan kuma bai da iyaka. Ka san Annabi Dawuda ya taɓa gwada ruwan teku, ya ɗauki dutse mai nauyi ya saka shi tun kan aure babu Annabi Suleiman. Har aka aure ta shekara 70 dutsen yana tafiya bai je dandarin ƙasan teku ba. Nan Allah ya ce su bi. Har aka haifa Annabi Suleiman yana kan iska, ice Ifritu me wance yake tafiya a ruwa? Ice mahaifinka ne ya gwada dutse tun kan auro mahaifiyarka, gasha haifiyar gasha ka zama sarki. Yau shekararsa 70 dutse yana tafiya har yanzu bai je ƙasa ba. Ka ji ba? Amma nan Allah ya ce Musa yi. Can annabi Musa sai an gota waga ta taho ta Fir'auna ana ta ihu. Yana ganin makamai ga dawakai nan ga ƙura tana tashi, zabiyoyi suna waƙa, za a ci ganimar su Musa. Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce ina sandan nan taka? Ya ce gata. Ya ce sai sun kusa ka sa ka daki wannan ruwan. Sai da ya ga su Fir'auna su isa idaka, sai ruwan ya dare ya koma gidan gilas. Suka ga yashi A sakan ɗaya Allah ya ƙandarar da ruwan, ki busar da shi, yashin gun ya fito. Can an sa dutse shekara 70 bai je ba, amma da Allah ce da ke ta ida ka shi kenan. Allah ya ce ku shiga. A'a, bani Isra'ila sai su yaka su ɗebo yashin, ce a'a, yashi ne kuma ga ruwa ya kandar ya zama gidan gilas. In ka shiga ta nan kana kallon nan, shi ma yana kallon ka. Haka fa aka yi. Ba dole su imani ba wa'annan mutanen. To amma ƙarshe su ma dai matsala ce ta same su. Wallahi matsala ce ta same duk halakar da su Allah ya yi. Kaga dai wannan Allah ya nuna maka wannan ayar. Shi yasa ka ji na ce al'umma Annabi Muhammadu, mi ta godewa Allah, mu ba a yi mana wannan jaraba ta musiba ba. Ka duba fa, suka rinka tafiya kwanan su 3 suna tafiya akan tekun kan saye. Jibril, Fir'auna izo ya tarar ga ruwa a kandare, ga yashi nan, ruwan ya bushe nan, ruwan ya bushe can, ruwan ya ga yashi nan gare gare. Fir'auna ice da Hamana taɓa ka ji, ita ruwa ya ji ya daskare, ɗebo yashin. Ya ɗebo, ya ce a to ya aka yi gun nan yi haka? Dama can yayi ne. Ya kora dokin sai yaki, sai ga Jibril ya zo akan godiya, sai kara dokin Fir'auna. Dokin Fir'auna kawai sai bi aka shiga fa. Fir'auna sai ke ku shiga, Hamana ja can. Aka shiga, sai da suka shiga su 1,500,000 suka shiga teku. Musa ya kusan hayawa, su kuma sun kusan cin mas. Allah ce da Jibrilu, sa fuka-fukanka ka daki tsakiyar teku, mu hargitsa su, mu murgina su, mu hallakar da su, kuma duk kai mun ƙasa da su, ɗaya za ka ɗago tak Fir'auna bakin hanya. Kaji ba 1,500,000 Allah ce baya so ga wasu a waje ko akan ruwan, ai ƙasa da su, shi kaɗai Fir'auna za a turo jikinsa don duniya ta san shi da ya ce Allah ne, Allahn gaske ya kashe gashi nan ku ɗauga wasa. Har yanzu yana Egypt, ina Misira, a gidan tarihi ko da kwanaki mahawatansa aka ɗauko ana sewa. To me amfanin sai da shi? Kaga ka je ba ka riƙa mafarki da shi. Sai da suka zo tsakiya, Fir'aun Jibril idaki wannan ruwa, aka hargitsa su, aka juya su, sai Allah isa Jibril ica kuma kwala Fir'auna ya ɗaga sama. Sai ce da shi, ka gane ni? Sai ce a'a. Sai Jibril koma siffarsa wacce ya je gidan Fir'auna, sai ah, na gane ka, kai ne muka yi mu'amalan nan da kai kace za ka da baka da bace, gashi na zo, ai na zo yanzu. Ya aka yi? Sai ce Allahn alloli wannan ike kashe duk wanda ya kira ni ce Allah ne. Shi ce zo in tambaye ka wace irin mutuwa kake so ka yi, sai ka ce da ni a teku. Sai ce a'a, ai ban gano haka bai. Ce to ai gashi na ganar da kai. Sai ce kai ni tsandauri, ce ga ka tsandauri, ina za a kai ka? Ka ji ba? In ya dirmiya shi ya ɗago da shi, ya dirmiya shi ya ɗago da shi, can iga fa mutuwa zai, ruwa ya yi dam a cikinsa. Sai ya ce la ilaha illallazi amana bihi bani Isra'ila wa ana minal. Haka ya ce, kaji dan iska. Kaji ba wai a nan zai imani, na ba da gaskiya da abin da banu Isra'ila suka ba da gaskiya da ni ma na mi. Sai Allah ya ce kogon fu'adi ɗinsa toshe, da ya shiga wannan ɗan lokacin sai Allah ya ma afuwa. Kaga dai bala'in da sai da yanka jinjiri 150,000. Yuzabbihuna abna wa yastahiyuna nisa'akum wa fi zalikum min rabbikum. Haka Qur'ani ya ce, sai da Allah ya siffata kisan da Fir'auna yake yi. Haka fa aka yi ma aka hallakar da shi a nan, kuma shi izaɓa. Magana ta ƙare, sai da gama Allah ya ce girgiza gun, girgiza, sai ruwa ya koma inda yake. Aka turo gawarsa gaba, waɗanda ba su yi gaba aka yi tsince shi. Shi kuma Annabi Musa da ya shige sai ya ce da su to za mu shiga cikin kibɗawan nan. Kibɗawan nan kuma kowane ɗaya kusan girman dabino, manya-manya. Suka ce ya Musa, za ka gudo da mu daga wajen musiba ka shiga da mu cikin bala'i? Sai ce ah, yanzu ba ku ga aya ba? Allah ya daskara muku da ruwa, ruwan da ba abin bai da tsaye ya zama tsaye a gunmu, muke na tafiya ƙura tana tashi a cikin teku. Wanne muku wannan gwanintar ba ku yarda da shi ba? Sai ware bani Isra'ila ya ce ku shiga ku gaya mutanen nan suke. Ya ce in kun zo ku gayan ne kaɗai, ku gaya kowa. Suka shiga cikin alƙaryar, suka ga yara yaran garin, wani ya kusan kaiwa girman dabino, tafka tafka.
Suka kama mutanen Musa suka ce ku tsaya nan, wayannan ƙananan mutane ya kuka tsallako nan. Suka yi shiru, sai suka ba su tsintsiya suka ce ku share garin nan gaba ɗayan, kun gama rami za mu binne ku. Suna ta shara, suna ta shara, sai Allah ya jefi garin da bacci, duk suka yi bacci. Wannan jakadu na Musa suka ajiye tsintsiya suka gudo gun Musa. Me kun su gaya Musa? Suka ce kai gaskiya eh
Inna fiha qauman jabbari.
Haka suka ce, ka ce kai Musa, mutanen nan ba kyau, sun fi Fir'auna da mutanensa, manya-manya ne kamar kaurin dabino. Ɗaya sai ya ɗauke mu aka ce a ga wani ƙarami, daga ina ka tsallako? Allah, ai wani abu in ba Ƙur'ani ne yake baka labari ba sai ka rinka jin kamar ba a yi shi a baya ba. Da magana ta watsu, Annabi Musa ce ku zo mu shiga. Sai suka ce ya Musa izhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'iduna. Sai kowa ya samu guri zauna. Allah ya ce to. Sai Musa ya ce ya Ubangiji, ban mallaki kowa ba daga ni sai kaina. Yace Allah ban da kowa sai kaina, ni zan shiga, amma su sun ce anan za a zauna. Allah ya ce to ƙyale su, je ka. Akwai Yushau da Haruna suka ba Annabi Musa, amma ka duba mutum 500,000, waccan aya ba ta yi musu aiki ba. Haka ba suka zauna, sai Allah ya sa musu ɗimuwa. Allah ce tunda zama za ku yi a nan, kun ce a nan za ku zauna, to ku zauna. Sai da suka yi shekara 40 a nan suka mutu. Idan suka na
40 sanatan yatihuna fil ard.
Haka Allah ya ce 40 sanatin ya tihuna fil arli, shekara 40 suna ya tihuna. Allah ya ce suna bata a cikin dajin, ma'ana sai sun ji kamar can ce alƙaryar, sai kowa ya ga ashe a inda yake a nan yake. Wancan ya mutu, wannan ya mutu, su 500,000 duk Allah ya halakar da su. To al'umma Annabi Muhammadu mu ba wannan gaya mana za mu ce mun yi imani mu ji daɗi ma mu jazaba, har jazaba muke ko ba mu jazaba? Har jazaba muke yi in muka ji shauƙin abin, ai daɗi muke ji. To su kuma gani suka yi fa gashi sun ganta suka ce ba su yadda ba. Yanzu wannan aka tsallakar da shi nan algafar ta malam, to me kuma ya rage ma? Ai wannan gwaninta ai na sallama masa. To su ba haka bane. Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu dace. Masha Allah. Na'am. Eh, Allah ko lokaci ya ja ko? Eh, ƙarfe nawa yanzu ta yi? To eh, ai na to a bar shi haka ɗin ko kuwa? Eh,